Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Kaka ta ce, "Ke ma da wankan kika je kika yi, jikinki ya wartsake, ki fitar da gajiya." Da to zan yi, na amsa ina mai wasa da yatsun hannuna. Sai da na tabbatar ya bar farfajiyar gidan sannan na ɗago kaina. Nan kuma na yi arba da wata 'yar matashiyar budurwa ta shigo, hannunta riƙe da allo, da dukkan alamu daga makaranta take. "Samira, zo ga 'yar uwarki ta zo daga Zindar, 'yar gidan marigayi Bashir ce." Kaka ke faɗar haka ta waro ido ta ce, "Wai 'yan biyu?" Sai kuma ta nufo ta zube kan tabarmar tare da rungumo ni. Mun gaisa sosai kafin na shiga wanka bayan na ɗauki zanin kaka. Ko da na gama wankan na yi ɗaurin ƙirji na fito. Yaya Khalid na gani a zaune yana sharɓar roman kaji. Muna haɗa ido ya kawar da kai. Ɗakin kaka na shiga, Samira ta miƙo min wasu riga da siket nata na atamfa na saka. Basu wani ɗame ni ba tunda ta fi ni 'yar ƙiba. Bayan na fesa turare muka fito. A tare muka ci abincin kafin Khalid ya ɗauko wata hira da ta ja hankalina. "Kaka, wai ya zancen rijiyar nan, har yanzu ba a samu jarumin da ya ƙara ɗebo ruwan cikinta ba?" Kaka ta ja baki ta ce, "To wa zai tarar aradu? Duk fa ƙauyen nan an yi ittifaƙin cewa rijiyar mayu ce. Wannan ya saka duk wacce ma aka gani kusa da rijiyar 'yan gari ke gudunta, a cewar Sumayya ce. Kwanan baya ma wasu 'yan buɗe ido sun zo, duk da an yi musu bayani fa haka suka je can bayan gari inda rijiyar take. Maganar da nake yi ma bayan kyamara babu abin da aka tsinta. A washe garin da abin ya faru kaf ilahirin ƙauyen nan ya turnuƙe da ƙamshin nama, wanda babu shakka mayu ne ke shagalin 'yan buɗe idon nan." Khalid ya shiga yin dariya ya ce, "Wannan fa da fim aka yi da tabbas sai an samu kuɗi. Kai, mutanen ƙauye akwai camfi sosai. Au, baka yarda ba?" A nan duk suka bar hirar, yayin da ni kuma ta tsaya min a rai. Da yamma bayan Samira ta ja ni mu je makaranta, ana tashin mu na ce, "Ni kam Samira, wai duk abin da kaka ta faɗa gaskiya ne?" "I sosai ma, ai ƙauyen nan muna ganin abin al'ajabi. Ni kam ina son ganin rijiyar nan," na faɗa. Ta ci wani uban burki ta dafe ƙirji ta ce, "Rufa mana asiri." Na yi ‘yar dariya na ce, "Kawai ganin ta nake son yi ko daga nesa ne." Sai ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Mu je na nuno miki." Haka muka nufi bayan gari har muka zo wani wurin inda aka kewaye shi da ƙaya. Sai na ga ta ja ta tsaya tare da cewa, "Daga nan kawai aka yarje a tsaya. In kika ƙanƙance ido za ki hango wani dogon bututu, to gefensa rijiyar take." A hankali na ƙanƙance ido har na yi tozali da rijiyar mai ɗauke da baƙin murfi. Na ce, "Yanzu nan an hana shiga?" Bata bani amsa ba sai ja na gefe da ta yi muka yo baya. Muna isa gida kaka ta tambayi ina muka tsaya, amma Samira ta ƙirƙiro ƙarya ta faɗa mata. San abincin daren da aka aiko mana iri-iri daga 'yan uwa da abokan arziki bai gabana. Wani irin abu nake ji ya danne min zuciya. A haka duk aka shiga bacci, ni kuma ganin haka ya sa na silale na fito kamar wata aljana. Hanyar tsit take babu kowa, amma na doshi wurin rijiyar nan har na isa 'yar siririyar hanyar da za ta sada ni da ita. Kai tsaye na bi har na zo dab da rijiyar. Hannuna na hagu na saka na buɗe murfin. Wani turnuƙin hayaƙi ya daki fuskata, yayin da kuma mugun iskan da ya fito ya yi silli da ni na faɗa can gefe. Amma don ƙarfin hali haka na yunƙura na sake komawa. Dariya na soma ji, sautin ta na fitowa daga can ƙasan ƙolin rijiyar, ga kuma wata murya cikin raɗa tana kiran sunana haɗi da fusgo ruhina. Na ɗauki ƙafata kenan zan shiga ciki, na ji an wani fusgo ni daga baya. Ɗan ƙirjinsa ya wani manna ne, muryarsa cike da masifa ya ce, "Me za ki yi a nan ɗin? Wato duk yadda ake gudun wurin, ke da kika iya tarar aradu shine kika zo kika ga abin da ke wakana ko?" Duk da dare ne amma hasken wata ya haska sosai ta yadda ina iya ganin ƙwayar idonsa. Ko kafin na kai ga yin magana, wata irin dariya ta sa duk muka maida hankalinmu ga rijiyar. Tamkar yadda 'yan ruwa sun tafasa suke tashi sama, haka rijiyar ta soma bulbulo da ruwa suna tashi sama, yayin da muryoyin suka ruɓanya sai dariya ake. Yaya Khalid ya ja ni.
domin barin wurin, amma na turje ina mai cewa, "Don Allah ka bar ni na gani, kiran sunana fa ake." Wani gigitaccen mari ya ɗauke ni da shi tare da saɓata a kafaɗa muka fice. Har kan shimfiɗata ya dire ni kafin na ga ya ɗauki kujera ya zauna can kusan ƙofar fita, wato gadina zai yi don kar na koma. Ni kuwa luf na yi ina tunanin abin da na gani a mafarkina. I, tabbas duk abin da ya faru yanzu na gansa, sai gashi kuma ya faru a gaske. Daga inda nake a kwance na ji tsayuwar mutum kusan kaina. Ban ɗago ba, na dai kai duba na a wurin, sai na ga ƙafafuwan mace sun sha jan lalle, ga kuma zanen ta fari ƙal. A hankali na soma ɗaga kaina har na sauke idona kan kyakkyawar fuskarta ta Fulani. Ta sha ado irin yadda suke zane da kwalli. Tufafinta ma irin na Fulani ne. Kan gwiwoyinta ta zube tare da buɗe bakina. Gyandamar hannunta ta buɗe ta soma shayar da ni nonon shanu haɗi da shafar gashina. A haka bacci ya ɗauke ni mai daɗi. Muryar kaka ce ta tashe ni da asuba. Na miƙe na yi sallah. Bayan mun gama, na zata bacci za a koma. A'a, sai na ga Samira ta ɗauko allonta na jiya ta miƙa wa kaka ta riƙe, yayin da ita kuma ta soma kora hadda abin da ke rubuce. Cike da burgewa nake kallon su, yadda da zarar ta faɗi ba daidai ba ko ta cije sai kaka ta gyara mata. Na shagala sosai a kallon su, na ji muryarsa kamar daga sama, "Irin haka nake son gani kin zama, ki yi ta aman ayoyin Alƙur'ani, ba wai shigar maza ba." Na ɗago kai na dube shi, sai ya zabga min harara. Da sauri na sunne kai ina tunanin zuci, wato so yake na zama mahardaciyar Alƙur'ani. Tab, yo ina zan iya wannan. Tunanina ya yanke sakamakon gidanmu da aka shiga bubbugawa ana jijjiga ƙofar tamkar za a karya ta a shigo. Sai muryoyin mutane ke tashi, tsabar yawansu ba a ma jin abin da suke cewa. Jikin kaka na rawa ta tashi tsaye tana kallon mu ni da Khalid kafin ta ce, "Fatan dai cikin ku babu wanda ya je wurin rijiyar mayu." A tare muka kalli juna, na yi tunanin zai rufa mana asiri, amma kai tsaye ya ce, "I, jiya ne da dare." Ko kafin ya ida kaka ta yi zaman 'yan bori, tashin hankali ƙiri-ƙiri a fuskarta. Samira kuwa dafe ƙirji ta yi ta ce, "Mun shiga uku." Kaka ta miƙe da sauri tana cewa, "Ko da an tambaye ku kun je ku ce a'a, ban son rigima da tashin hankali." Sai kuma ta nufi ƙofar ta buɗe tana mai aro jarumta da kawar da tsoron da ke ranta. Tana buɗewa duk suka kutso kai cikin gidan. Abin mamaki, yawancinsu duk tsoffi ne, babu matashi ko ɗaya. Haka kuma jinsi biyu ne, maza da mata. "Ina ce dai lafiya duk kuka yi ayari gidana?" Kaka ta tambaya cikin ɗaga murya. Wacce ta fi su kauɗin baki ce ta amsa da cewa, "Yaushe kika yi baƙi? Ba ma dai wannan ba, sammaci muka kawo miki, don haka mu haɗe gidan mai gari sai ki taho da tawagarki." Tana maganar ne tana kallon mu. "To babu damuwa, ku je muna zuwa," kaka ta faɗa. Bayan sun gama 'yan dube-duben su suka fice. Khalid ya ce, "To wai laifin menene don mun je?" "To babu damuwa, ku je muna zuwa," kaka ta faɗa. "Ku shirya mu je gidan mai gari, ko an tambaye ku ku ce ba ku je ba, kun dai ji na faɗa muku," kaka ta faɗa ranta a ɓace. Haka muka shirya muka nufi gidan mai garin. Duk fadar tasa ta cika maƙil da mutane, duk hankalinsu ya dawo kanmu, musamman ma ni da hatta mai garin kafe ni yayi da ido kamar mai son tantance wani abu. Kaka ce kawai ta gaishe shi tare da zubewa ƙasa. Yayi gyaran murya ya ce, "Ashe baƙi muka yi a garin?" "I wallahi, jikokina ne, jiya suka zo," cewar kaka. Shi kuma ya ci gaba da cewa, "To madalla, Allah ƙara tsarewa, amma ki ja musu kunne, a nan ƙauyen ba ko ina ba ne mutane yake sa ƙafa ba. In ka je wani wuri ka fito, wani wurin gawarka ce za ta fito, kai wani wajen ma ko ƙasusuwanka ba za a samu ba. Kuna iya tafiya amma a kula sosai," mai garin ya ida faɗa yana kallo na tsakiyar ido. Sai na fahimci duk saƙon nan ni ce yake son isarwa da shi. Na saki murmushi na ce, "Ya mai girma mai gari, in babu damuwa ina son zagaya garin nan saƙo da lungu don ganin ɓoyayyen sirrikansa da kuma mintsikar da yayi Khalid ya yi min ce a gefen ciki ya saka ni yin shiru." Mai gari ya ce, "Babu damuwa, in kin shirya ko yanzu sai a haɗa ki da dogari." Kaka ta ce, "A'a, wasa take fa, ita da jibi ma za ta koma, a dai yi haƙuri, mun gode, a huta lafiya." Sai kuma ta miƙe ta wani kama hannuna muka baro wurin. A kan hanya ita da Khalid.
Kamar za su cinye ni tsabar yadda suke yi min masifa, shi don mugunta har kaina yake dungurewa. Muna isa gida muka tarar Samira ta ci kuka har ta gaji, amma da ganin mu sai ta taso a guje ta rungume ni cike da murna tana tambayar abin da ya faru bayan mun je can. Kaka ta faɗa mata a ƙarshe tana mai cewa, "Khalid, ku haɗa kayan ku, gobe tun tarar zakara ta farko zan kai ku tashar mota." Ya harare ni kafin ya ce, "To kaka," sai kuma ya nufi ɗaki da aka sauke shi. Wunin ranar haka na yi shi sukuku, musamman yadda duk suka canza min. Ƙarin takaicin kuma guda yadda na ga hankalin Khalid duk ya koma kan Samira, duk in ta miƙe idonsa na kanta. Tsabar iya yi har da koya mata karatu yayi. Tun kiran sallar magariba na rakuɓe can jikin bishiyar kurna da ke tsakar gidan, duk tsawon ƙunci na tuƙuƙi baƙin cikin da ya zamar min abokin hira a koyaushe. Su suka taru suka yi min jagora na isa zuwa ɓoyayyen sirrina, ko na ce ɓoyayyiyar siffata wacce mahaifiyata da Gwaggo Hajara da Ammi Habiba suka yi ƙoƙarin binnewa don wanzuwar zaman lafiya al'ummar gidanmu. Kururuwa haɗi da hargagin dabbobi ta sa na miƙe a zabure na nufi hanyar fita daga gidan. Malam buɗe takarda ya ja ragamar ruhina nan naushi dajin da aka yi ma laƙabi da kogon mutuwa. Tafiya ƙasa ta sa tafukan ƙafata fashewa, amma ko kaɗan ban ji wata aba ba wai gajiya. Haka na ci gaba da kutsawa ciki har na isa ga wani kogo mai ɗauke da wasu ƙwarin daji. Tamkar yadda in ɗa ya ga uwarsa yake zuwa ya yi mata oyoyo, haka duk suka yaɓe ni suna min kukansu na ƙwari, kafin daga bisani su kama bandejin hannuna su soma jansa suna warware shi. Sama da minti 30 ana warware dogon bandejin wanda a ido za ka ɗauke ɗan guntu ne, amma a baɗini zai iya yi wa yaro riga da wando. Cire bandejin ya yi daidai da ƙara tsananta bugun zuciyata, wanda ba komai ya haifar da haka ba sai wankin ido da aka yi min nake ganin duk abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. Abubuwan da na nema a wurin mai gari sai ga su ɓoyayyiyar siffata na kawo min su daki-daki. Duk wani lungun mugunta ƙauyen taram nake ganin sa kamar tsuntsuwa haka na tashi sama. Ban dira ko ina ba sai rijiyar mayu wacce nan ne cibiyar muguntarsu. A inda nake tsaye ina hango duk abin da ke ƙarƙashin rijiyar, ba komai ba ne ciki illa tarin al'umma birjik suna cin baƙar azaba. Tafin hannuna na hagu na haska, duk sai mutanen suka yo sama suka fara fitowa daga ciki suna guduwa tare da nusar cikin gari. A haka har kowa ya fito, sai a lokacin kuma rijiyar ta kama da wuta, duk wata fawarsu ta ƙone. "La'ila, ashe kun ganta fa nan zaune tana bacci," muryar kaka ta tashe ni ko kuma ta fitar da ni daga halin da ban san takamaiman menene ba. "Wato duk ihun neman ki da muke kina ji," cewar Khalid tare da finciko ni. Na saki ƙara ina cewa ƙafafuna. Kaka ta haska fitilar hannunta. A tare duk suka ɗauki salati kafin Khalid ya saɓe ni zuwa ɗaki. Yadda kaka ta rakuɓe wuri guda sai ta baka tausayi, idona na zubar da ƙwalla yaya Khalid ke cire min ƙayoyi a tafukan ƙafafuna da suka yi wata dauɗa. Samira ta kawo ruwan zafi, haka ya dinga tsoma tawul a ruwan yana gasa min ƙafa. Sai kuka nake ina faman kiran sunansa haɗi da riƙe shi. "Wai duk wannan menene haka? Na ga lokacin da muka neme ta muka rasa kin fita hayyacinki sosai," tare da wasu lafuza da ban gane ba Khalid ya faɗa. Ita kuwa ni ta dubi tsakiyar ido ta ce, "Ina kuka je Basira? Wane wuri suka kai ki?" Shiru na yi ban bata amsa ba, ina tunanin duk abin da ya faru kafin na ɗago hannuna na hagu wanda tun da aka haife ni yau ce ranar farko da na yi tozali da shi a haka babu bandeji. "Wa ya cire miki?" Khalid ya tambaya yana kamo hannun. Wani girr duk muka ji yayin da shi kuma ya yi saurin dafe zuciyarsa yana mai kallon tsakiyar ido. Yadda gari ya ɗauki harama ne ya sa duk suka fice tsakiyar gida. Ina jin Sabina na cewa, "Wuta ce fa ta tashi, dubi yadda take fitowa daga bayan gari. Ai wallahi sai na je na gani."
An ɗauki lokaci kafin su shigo. Samira wacce ta je ganin ƙwam da ta dawo take cewa, "Kaka, duk yaran garin nan da suka ɓata su ne suka dawo, hatta 'yan buɗe ido su ma ga su can duk sun dawo, har da Kulu mai waina ma ta dawo. Sai dai fa mai gari ya mutu, haka ma Talle da Saudi da Kande." Nan ta soma zanen mutanen ƙauyen waɗanda dukkansu mayu ne, babu na kirki a ciki. A gabana kaka ta ce Khalid ya kira mata Ammi Habiba. Abu na farko da ta ce shine "Alhamdulillah", kafin kuma ta fito waje ban san me suka tattauna ba. Abinci Yaya Khalid ya ɗauko ya soma bani a baki yana kallo na har sai da na ƙoshi ya bani ruwa na sha, sai ya fice. Ni kuma salloli nake son yi amma ban iya tashi. A nan na bingire na soma bacci. Bai yi wani nisa ba na ga Bafulatanar nan kusan ƙafafuna tana shafa min magani haɗi da yi min murmushi. Washe gari ko da na tashi ƙafar duka sun dawo normal. Na yi wanka da alwala na yi salloli, muna gama cin abinci muka nufo tashar mota. Bayan kaka ta ba mu tsaraba mai yawa, muna tsaka da gudu a hanya direba ya tsaya ya ɗauki wani dattijo. Tun shigowarsa na ji tafin hannuna na yi min ƙaiƙayi. Gefen da yake na duba sai na ga kusa da wata mace ce mai goyo, yaronta na ta yin kuka, sai ya fiddo ruwa gora ya ce ba sa ya sha. Ta karɓa tana godiya, sai dai yaron ya ƙi sha. Tana murmushi ta ce, "Dama tun ɗazu nake jin ƙishi." Sai ta shiga sha, shi kuma yana kallon ta yana murmushi. Zama na gyara ina son ganin gudun ruwansa. Ko minti ɗaya ba a yi ba matar ta ce wa direba ya tsaya za ta yi fitsari. Bakin titi ya samu ya faka ta fita, zane a hannu kamar fitsarin na son kuɓuce mata. Sama da minti 10 ana jiranta har direba ya kai ga cewa, "Wai ina matar nan ne?" Wata ta fito ta kirawo ta. Na so miƙewa amma Khalid ya zaunar da ni. Wata ce ta fita sai ga ta kuma ta dawo hankali tashe tana cewa, "Matar nan fa tun da ta fita fitsari ne kawai ke shatata ya ƙi tsayawa, kuma ina ganin ruwan wannan mutumin da ta sha." Sai ta harare shi. Tsoho yayi dariya ya ce, "I sosai, kin yi gaskiya, muddin tana so ya tsaya dole sai ta zo ta saka hannunta ga al'aurata." Dukkan mutanen da ke cikin motar suka ci gaba da mamaki jin wani fitsarin ba zai tsaya ba sai in har matar ta yarda ta taɓa al'aurarsa. Tuni wasu sun fara zagin tsohon. Wanda ya fi zaƙewa shi ne direban motar, cike da masifa yake cewa, "Yau na ɗauko wa kaina masifa, kai daga taimako shine zaka jawo mana bala'i, don ka cika tsohon ɗan iska wanda bai tsoron Allah, to wallahi haɗuwa za mu yi mu yi maka shegen duka." Ko bakinsa bai rufe ba tsohon ya ƙyalƙyace da dariya tare da tofa yawunsa kan fuskar direba. Sai ga direba ya koma mimi-mimi da baki amma muryarsa ba ta fita. Ganin haka ya sa duk mutanen suka sha jinin jikinsu. Raina ne ya ƙara ɓaci, na yunƙura a karo na biyu amma Khalid ya riƙe ni can ƙasan maƙoshi ya ce, "Wai uwar me zaki yi? So kike ki saka mu a matsala ne?" Uffam ban ce masa ba, sai kallon motar da na yi wacce har zuwa yanzu fitsarin sai zuba yake mata. Duk zaninta ya jiƙe sharkaf yayin da idonta ke ta tsiyayar da hawaye tana gwanjin kuka. Ƴarta na kama mata. Zuwa wannan lokacin duk mun sauka daga motar mun yi cirko-cirko kamar kaji. Da rarrafe matar ta zo har gaban tsohon. A wannan karon cikin ɗaga murya na ce, "Yaya Khalid, kana ganin fa matar nan taɓawa za ta yi kamar yadda ya buƙata. Ba zan bari hakan ta faru ba." Duk sai kallo ya dawo kaina, sai kubce-kubce nake, amma Yaya Khalid ya riƙe ni gam a ƙirjinsa. Ina ji ina gani a gaban kowa tsohon nan ya since azargagin wandonsa. Matar ta kai hannunta za ta saka kenan na ture Yaya Khalid ina mai furta "Dakata" haɗi da yin alama da hannuna na hagu wanda tuni kalmar M ɗin cike ta fito raɗau tana fitar da haske. Wannan abin da na yi shi ya fitar da al'aurar tsohon ta dawo tsakiyar goshinsa. Duk mutanen suka ja baya suna wayyo tashin hankali, yayin da shi kuma tsohon ya shiga mummunan tashin hankali. A nan take kuma fitsarin matar ya ɗauke ɗif, hatta.
Zaninta da ya jiƙe sai gashi ya koma ƙamas babu lema. "Me kike yi haka Sirat? Me yasa zaki shiga abin da bai shafe ki ba? Kin san yin haka mai zai jawo miki ne? Mutanen za su soma zargin ki ne," Yaya Khalid ya faɗa yana mai ƙara finciko ni. Na saki murmushi na ce, "Kowa ya shiga mota," kamar masu jiran umarni na kuwa duk suka shiga suna waigena. Matar kuma har da yi min godiya yayin da Baba Tsoho ya zube a gabana yana bani haƙuri bayan ya cire rigarsa ya ɗaura a kai. "Jikata, ki yi min rai, ki tausaya min, ashe sara na yi da mutum sama da a ce na san baki gafarta min don Allah," tsohon ke faɗa yana kuka wiwi. Na kalli Yaya Khalid kafin na janye jikina daga nasa na shige mota, shi ma ya take min baya ya zo ya zauna kusa da ni. Haka shi ma Baba Tsoho ya shiga motar yana kuka dan bai san kunya ba sai ya soma yi wa mutane magiya, "Ku taimaka ku saka baki ta mayar min abina wurin da yake, don Allah ku tausaya, ki taimaki dattijo wanda gargadar mutuwa, to kwana nawa ne ma ya rage min a duniya?" To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.